الله أقسمت بالطور أن الشيخ حملني ما دك طور به وقت المناجاة.
لا إله لا إله
إلا الله. الله أقسمت بالطور أن الشيخ حملني ما دك طور به وقت المناجاة.
لا إله إلا الله، لا إله
الله خليفة الله روح القرن روح جميع الخلق ولأصل للبريات.
لا إله إلا الله، لا إله
الله مبرق البرق من رعاد الرعود ومن مدار المزون ومن قاز البريات.
لا إله إلا الله، لا إله
لا تلك المكارم لا قوان من لبن، تلك الوراثة من أحلى الأروبات.
لا إله إلا الله، لا إله
الله هذا ابن فاطمة فرع النبوة، هذا أحمد الكتم بؤب للمقامات.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
الله هذا ابن فاطمة فرع النبوة، هذا أحمد الكتم بؤب للمقامات.
لا إله إلا الله، لا إله
الله هذا الذي منه أرجو كل آونة نيل الفتوح وتسهيل المرامات.
لا إله إلا الله، لا إله
الله هذا الذي منه أرجو كل آونة نيل الفتوح وتسهيل المرامات.
لا إله إلا الله، لا إله
الله أزكى صلاة وتسليم على سندي والآل وساب شهب للخليفات.
لا إله إلا الله، لا إله إلا
ولا إله إلا الله، ولا إله إلا الله،
ولا إله إلا الله، ولا إله إلا الله.
ألا يا صاحب الفاسي أمي قدمي على الراسي، ألا يا شيخ البراسي كدوبو زوتي باسي تحسك كدود نوراني.
ولا إله إلا الله، ولا إله إلا
Allah ka ban madadinka ya kukubo, a ya sheki ka yo ta zubo, ga zati na a ya hibbo, ka sanin zo cikin sabo, waɗanda ka bin ka titali.
ولا إله إلا الله، ولا إله إلا الله.
La a domin rabu ya baka yawan fabala ya kide ka, da katmul auliya udka, wa baka tami a bayanka, da bai cika ali irbali.
ولا إله إلا الله، ولا إله إلا
Allah fa kai ne katmu ba shakka, ashe kuma talikai duka, ba babu ba wanda ya san ka, ba sai muku tarika kanka, habibullahi Allah ne.
ولا إله إلا الله، ولا إله
Allah karamomin kana da yawa, ba ba su kidayuwa a yawa, ba ba ni iya su niniwa, ba domin na jikan da yawa su kan bi bauta ya zali.
ولا إله إلا الله، ولا إله
Allah da wanda ya gankaran juma'a, da ran lisnaini na juma'a, masoya tsere duka sa'a, ya samu shiga cikin jama'a, su je jannatu ridwani.
ولا إله إلا الله، ولا إله إلا
Allah salatul fathi an baka da jawharatul kamal duka, kaza asma'u maulaka rasulullahi ya baka, ina ya kamar ka tijani.
Saka da alkhairi.
Lalla fa mu mabiyanka mun samu, wake da uba kamar namu, ɗariƙa ba kamar tamu, ana wuridi kamar namu, ba babu kamar ka Tijani.
Wala ilaha illallah, wala ilaha.
Allah Tijani ka kama hannunmu ka kai ga Rasulu manzanmu, ya tashi ya je ya cece mu wurin Allah maulanmu shadidil qahr rabani.
Wala ilaha illallah, wala ilaha illallah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
الحمد لله، جزاكم الله خيرا. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وحبيبه المرتدى الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya yi mana wannan babban arziki wanda muka haɗu domin bita da ɗaukan darussa cikin rayuwar jagoranmu, shehinmu, sanadinmu, mubiddinmu, Maulana Sheikh Ahmad bin Muhammad Attijani. Da alhamdulillahi mun sani wannan wata, watan Safar, shine watan haihuwar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Kuma wannan masallaci an saba duk shekara ana shirya wannan zama, malamai daban-daban suna zuwa su gabatar da makaloli cikin rayuwar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To kuma cikin godiyar Allah, wannan zama namu yau ya samu dukkan albarka. Za mu iya cewa tabbas wata juma'a ce da larabarta ta zo mana da hasken da muka gane cewa juma'a za ta zo mana da alkhairai mai ɗimbin yawan gaske. Sheikh Malam Nura Mai Diwani, Allah ya saka masa da alkhairi, ya haƙƙaƙa masa muradansa, ya ƙara mana shi zahiran wa batinan. In na ce ya ƙara shi, ba ina nufin ya zama ƙato sosai ba. Alhamdulillah, ‘yan uwa, kamar yadda lokaci ya riga ya ja, to amma dai dama idan aka zo irin wannan lokaci na wannan munasaba, na san ana mana haƙuri a ɗan ƙara lokaci na sallah saboda amfana da irin abubuwan da jagororinmu za su zo su gabatar mana. Yau cikin silsila na muhabarat da jagorori na wannan masallaci suka shirya, wannan zawiya mai albarka, an shirya za a gabatar da muhadarori cikin darussa akan rayuwar Maulan Shehu Tijjani. A ɗauki waliyi a kalli rayuwarsa, ɗau darasi a cikinta, wannan sunna ce da Alƙur'ani ya koya mana. Ba don haka ba da ba a saukar da Suratul Kahfi ba, wanda mun san sura ce da take cike da tarihin waliyai daban-daban, ba waliyi ɗaya ba, wajen waliyai guda uku zuwa huɗu aka yi tarihi cikin Suratul Kahfi. To surar gaba ɗayanta ta tattauna tarihin waliyai ne. Mafi girman abin da za mu iya gani, surar ta buɗe da tarihin yadda kare ya bi waliyai, Allah ya ɗaukaka matsayinsa, da kuma yadda annabin Allah mursali ya zama muradinsa ba zai cika ba sai ya je wajen wani waliyi, wato Annabi Musa da Khadir nake nufi. Wanda wannan Duka kissoshi ne a cikin wannan surar. Allah ya saukar da ita don mu fahimci cewa a cikin rayuwar waliyai ma bayan annabawa akwai darussa da ya kamata a zauna a yi bitarsu. Kuma bayan wannan ga suratu Maryam, mun san dai sayyidatuna Maryam ba annabiya bace, waliyya ce. Kanat ummuhu siddiqa. Ga suratu Luqman, ita ma dai tarihin wani waliyi ne bawan Allah da aka ambata a cikin wannan sura. To duka dai wannan ina mana ishara ne don mu gane cewa zamanmu da za mu yi a yau wani zama ne da ya samu a tushe daga Alƙur'ani mai tsarki da kuma sunnar manzan Allah. A kuma wannan shine daman da'abinmu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ba ma ƙwanmu ba zakara. Duk abin da aka ga mun gudanar to yana da tushe cikin Alƙur'ani da sunnar manzan Allah. Tariqa mahdil fadli war ridwani usisa bis sunnati wal furqani. To an yi dogon nazari cewa wannan zama an rufe shi shekarar da ta gabata, to ya za a yi mu samo wani babban jagora da zai zama alfatihu lima ubulika? Zaman da ya zama an shekara ba a yi shi ba, to wa za a samu ya buɗe mana wannan ƙofar don ya ɗora sauran almajirai da za su zo a baya, a ɗora su akan hanya? To kuma aka yi babban nazari, sai ya zama komar mu ta yi babban kamu, mun samu babban jagora, Maulana Sheikh Muhammad Annasir Addiktor, ɗan maulanmu Sheikh Muhammad Balarabe Gusau Zawiya, da mun san cewa al-ma'arufu la yu'arraf, wato Dr. Nasir Sheikh Balarabe wani mutum ne da za mu ce ganiyun anit ta'arif. Idan akwai wani wanda yake buƙatar sai an mata ta'arifin Dr. Nasir, an ce ma shine wane daga wuri kaza, ko an masa wani ƙarin bayani, to ina tsammani shi wanda yake buƙatar ƙarin bayanin ne yake buƙatar shi a masa jawabi akan kansa, dan shi akan kansa yana buƙatar sabon sabis. Irin waɗannan rijalan ba ɓoyayyu ba ne, irin su ne dai wanda Shekul Islam ya faɗa mana a salahu ahibba'i ya luhu limubsirin. In ka ga baka gane su ba, to hasken ka ne ke buƙatar a caza shi, batir ɗinka yayi lo. Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, gashi muna tare da shi, zai gabatar mana da muhadara cikin tarihin Maulan Shehu Tijjani da irin darussan da za mu ɗauka, irin yadda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya haɗa kan al'umma, ya wanzar da zaman lafiya tsakanin al'umma. Ba buƙatar na yi dogon ta'aliki, ni ina ga an sa za a yi muhadara guda biyu, amma yau na zo a matsayin mai gabatarwa, ranan nan ta Dr. Nasir ce. In ina da wata muhadara ba yau ba, a canza mata rana, ba zai yiwu a sanya ingarman doki ya yi sukuwa, sannan kuma a je a ɗauko a wani ɗan ƙaramin kwaɗo a ce ana so ya yi tsalle ya kamo shi ba, abin ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka za mu ba shi dama ya yi sukuwa, awa 2 ya ɗauka, awa 4 zai ɗauka, mu dai ba za mu ce masa lokaci ya yi ba sai in shi ya ga lokacin ya yi. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bismillah maulana. Yawwa. Yawwa. Sai dai a yi haƙuri da mu. Mic ɗin namu ne ga su nan da yawa kamar da za mu taɓa. Ga wata ni ban ma san ina za mu samu.
Inda ta samu.
Yawwa. Ga kuma to su za a riƙe su?
Sai a musu haka.
To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم التنزيل: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا والآخرة. والحمد لله القائل أيضا: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم القائل: من أرخ مؤمنا فكأنما أحياه، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Shugabanni masu girma, mahalarta wannan zawiya mai ɗimbin daraja da albarka da tarihi mai girma a wannan unguwa Zone 5, a wannan masallaci wanda jagorori masu albarka ke ƙawata wannan masallaci ko yaushe bisa kyakkyawan jagoranci na maulanmu Farfesa Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari. Allah ya ƙara masa lafiya, ya cika muradi da duk ake nema a cikin haɗin kan al'umma musulmi baki ɗaya. Allah ya ƙara kare muna shi, ya ƙara ci da shi gaba a cikin dukkan abin da ya sa gaba. Tare da jagorancin maulanmu Saidi Muhammadu Mustapha Adinga, wanda mun neme shi mun rasa, kila Ali Suleiman ya ɓoye shi, ya kamata ya bayyana mana da shi. Da kuma shugabana mai girma Dr. Idris, wanda ya yi mani mu'amala ta babba da yaro, ko in ce mani wayau. Hakikatan muhadara ta dokta ce, tunda aka faɗa mani ce alhamdulahi zan zo in amfana kuma don mu san juna, kuma na san za mu ƙaru mu duka. To amma dama tun jiya da dare na kwana da shakka cewa shigo shigo ba zurhi ne, to kuma ta tabbata. Dama in ka haɗa sauran Suleiman dattawa, to za a gwada ma kai yaro ne. Don haka malaman fiyo ka cewa ba a fatawa in Imamu Malik na gari ko la yufta wa malikun fil Madina. Irin wannan mazauni dokta ya kamata ya ba mu abin da a cikin burgamensa. To amma dai tunda ya kaddamar da ni, zan ɗauka umarni ne, shi kuma da duk ya bi umarni to ba zai rasa mafita ba a cikin dukkan al'amura. Zan yi koyi da jagoran mu Maulanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, da aka tara dubban mawaƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama an ce wanda ya tawadu'i to Allah zai ɗaga darajar shi. To sai shehu ya yi tawadu'i irin nasu na manyan waliyai don kai ka gano wane ne Shehu Ibrahim. Sai ya ce wa in kuntu lam uhsin madiha Muhammadin, ce uhassinu awraqan bi madhika ulin. Ce ya ce wa in katabul muddaha yawman wa athbatu sumati akun misal ladina qad ahsanu. Sai ce fa ya fawza Ibrahima in jaa dhikruhu bi zummati man yuthni alayka wa yuhsin. To cewa fa ya fawza Ibrahima, to ni ma fa ya fawza Nasir kenan in kasance a cikin wannan zawiya a bisa wannan mimbari. Hakikatan dukkan durusu na wannan masallaci nukan bi su ko yaushe, musamman ranar Juma'a da kuma ake kwallanta wannan rana da diwanin Saidi Nur. Ni an ce tusan ma sai a rikita ni, tusan ma ko diwani duka kaga ya zama Majma'ul Bahraini yaltaqiyani. Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aidan hakikatan wannan zama zama ne mai daɗi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa mana cewa wanda duk yayi tarihin mumini to tamkar ya raya shi. Kenan da haƙiƙa da majazi muna tare Maulana Shehu Tijani Abul Abbas a wannan mazauni, saboda an yi tusamma kuma doktora ya ɗan taɓa mana wani abu daga cikin wane ne Shehu Ahmad Tijani da kuma abin da za mu tattauna a cikin Shehu Tijani. Kenan da tarihi mun raya shi don mun dawo da tarihi sabo muna bibiyawa. To kaga kenan daga nan ne mafarin karama. In ma mun ce muna tare da shi zahiran ba mu yi kuskure ba, don za mu faɗi dukkan abin da ya shafe shi, to ya yi daidai da muna yin labarin shi ko tarihin shi kamar gashi a zaune. Irin munasabat maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, maulidin Sheikh Ahmad Tijani, maulidin Shehu Ibrahim da sauran mawalid na auliya Allah, to duka muna tare da su ne da zuciyarmu da jikinmu da dukkanin abun da ya shafe su, don muna ƙoƙarin ɗabbaka ɗabi'unsu.
Alhamdulillah, Maulana Shehu Abul Abbas, malamai sun yi ta nutso don tabbatar da fitar da haƙiƙanin wane shi Tijjani, amma dai an gaza, saboda rajulun zahar la tu'rafu haqiqatu la fi dunya wa la fil akhirah. Maulana Shehu Ahmad Tijjani sai an je lahira, idan an tashi ran mahashar, sai Nura ya faɗa mana, Shehu zai hau mimbar, yana ƙamshi kamar ambar, yana haske kamar na Badar, ana nuno shi Tijjani. So ba abun mamaki ba ne wannan, saboda iyayen da suka sa ɗansu makaranta ya haddace Alƙur'ani, ranar tashi alƙiyama za a aza su bisa mimbari na haske, za a samu tufafi na haske, za a duka hango su a duk filin mahashar. Dukkan wanda ke da arziki a filin mahashar sai ya gansu yana so wane ne wa'ancan? Annabawa ne? A ce a'a. Mursalai ne? A'a. Shahidai ne? A'a. Suwaye? Iyaye ne na wanda suka sa ɗansu ya ci Ƙur'ani. To in dai uba ya sa ɗan shi ya ci Ƙur'ani, Allah ya mashi mimbari na haske, kuma ana hango shi duk filin mahashar, kuma kowa na burin ya san wane ne a can gurin. To ina ga waliyi cikin waliyan Allah da ya ƙarar da rayuwar shi kaf cikin tafiyar da rayuwa irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da taimakon al'umma, da tsamo su daga ramin halaka da suka kusa shiga. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha, kirarin da Allah ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga hakikatan don Maulana Shehu Abul Abbas ya kasance da irin wannan yabo da Shehu Atiku ya mashi, ya cancanta har da ƙari. Alhamdulillah, muhadarar Dr. Idris ƙayyima ce sosai, tana da muhimmanci, don haka za mu jinkirta ta a sa mashi rana mu zo ya yi ta. Darussa daga rayuwar Maulana Shehu Tijjani Abul Abbas ya kamata ƙwararren malami ya yi ta. To ni an ce yi muhadara akan gudunmuwar da Shehu ya bayar akan zaman lafiya. Rayuwar Shehu Tijjani gaba ɗaya zaman lafiya ce da aminci. Idan muka diba a zawoyoyinmu, a gidajen 'yan ɗariƙa, a mazaunanmu na masallatai da halakat, za ka isko ba ka buƙata sai ka san wane sai wane ya san ka. Duka an haɗu da tsarkakkar zuciya. Babu wanda zai zo zawiya a ce tsallako nan, wanda zai zauna kusa gare ya bai ji daɗin wane ya zauna gurin shi a da'irar wazifa ba. Hasali ma idan wuri na isan mutum uku, in mutum biyar ɗan ɗariƙa suka zo wurin nan zai yalwace su, saboda zuciyarsu ɗaya. Bahaushe ke cewa wuri baya ma masoya kaɗan, amma duk duniya ta ma maƙiya kaɗan. Duk duniya yanzu masallacin nan in akwai masu gaba, in wani na can wani na nan, za a gace ka ai wuri ya lalace, wani na ciki. Amma yanzu za mu zauna ba mai kyamar juna, ba mai damuwa da wani, a duka mun yadda da cewa innamal mu'minuna ikhwa. To ita kalmar ikhwa, kafin Allah ya saukar da wannan aya, a larabce ba a ce ma wanda ba uwa ɗaya uba ɗaya ikhwatu ba, sai wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Amma sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya haɗa al-ansar da muhajirun, sai ya ce innamal mu'minuna ikhwatun. Daga yau dukkan mu'minai uwarsu ɗai ubansu ɗai. Wannan akan wannan darbi Maulana Shehu Tijjani ya gudanar da rayuwar shi da ta sahabban shi da ta muridan shi, kuma har a tashi duniya, cewa dukkan ɗan ɗariƙa in ya haɗu da musulmi to akan martaba biyu ne. Kai ɗan uwana ne musulmi, kana da haƙoƙa da ya cancanta in baka. Kai ɗan uwana ne ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani, akwai ƙarin haƙƙi bisa ga na musulunci. Kai ɗan uwana ne ɗan faila Shehu Ibrahim, akwai ƙarin haƙƙi bisa ga wancan haƙoƙan guda biyu. Don haka haƙƙi uku ya rataya ga ɗan uwa musulmi ɗan ɗariƙa Tijjaniya ɗan faila Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Don haka in ka diba dukkan mazaunanmu za ka isko akwai zaman lafiya, akwai aminci, akwai ƙaunar juna. Albarka karanta wa Maulana Abul Abbas Shekana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Maulana Shehu Tijani sunansa Ahmad ibn Muhammad ibn Salim, har ka je ga Muhammad Nafsu Zakiya, har ka je ga Al-Hasan al-Muthanna, har ka je ga Al-Imam Al-Hasan ibn Ali, har ka je ga Maulanmu Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajahu, haka je ga maulatuna Sayyida Fatimatu Zahra binti Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Da haka Shehu Tijjani sharifi ne hasani. Kaga kenan zaka girmama shi a matsayin shi na jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sharifi. Zaka girmama shi a matsayin shi na malami, zaka girmama shi a matsayin shi na mai ɗariƙar kansa, zaka girmama shi a matsayin shi na jagora wanda ke kai mutane a halara ta Allah ba tsayawa waiwaye ba hijabi. Tijani, ka kama hannunmu ka kai ga rasulu manzanmu, ya tashi ya je ya cece mu gurin Allahu maulanmu shadidul qahri rahmani. Shi haihuwar maulanmu Sheikh Tijani to ta isa ta zama ramzi akan zaman lafiya da aminci ga duniyar musulunci da ɗariƙa gabaki ɗaya. Waliyan Allah kafin zuwan Shehu Tijani sun zauna suna halwa, suna neman Allah ya ba su dacewa da cimma bayyanar al-qutb al-maktum. Ita kalma al-qutb to tana ɗaukan ma'anar injinin niƙa ko injinin markaɗe. Idan aka zo da markaɗe aka sa ga injin, duk abin da aka sa markaɗe shi zai yi, ya tada shi daga tsakuwa ya koma ruwa ko wani abu makamancin wannan. To Shehu Tijjani shine injinin niƙa zukatan halitta Allah gabaki ɗaya. Idan muka diba, akwai athar da malamai ke yawan faɗa cewa ma wasi'ani ardi wala sama'i walakin wasi'ani qalba abdul mu'min. Allah ya faɗa cewa ta harshen manzo Allah, sammaina da ƙasaina ba su ishe ni zama ba, sun mani kaɗan duk girman su ko, amma zuciyar bawa na mumini ta ishe ni zama. Malamai suka ce to duk zuciyar da Allah zai zauna cikinta, na ɗaya akwai ikhlasi, wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Sannan zuciyar nan ta kuɓuta da dukkan wani aibi cikin aiboban annafs, ko hasada, ko ƙeta, ko giba, ko ƙarya, ko annamimanci, ko dukkan wayannan afat ɗin, to wannan zuciya ta tsalkaka. To ni ko ina ganin ba za ku ƙi yadda da ni ba idan na ce da wahala a samu tsalkakakkar zuciya irin zuciyar ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani, wanda ɗan ɗariƙa zai zo ya zauna wazifa, kila bai da kuɗin cin abincin ba isha ya balle na cefanen gobe, amma ya manta da bai da su, ya shiga cikin wani wadi. Idza marartum bi riyadil janna farta qila wa ma riyadul janna qala hilaqu dhikrillah. Mutum ya shiga wani wadi, bai ma tunanin wani abu, kawai ya rataye zuciya shiga Allah, kuma zai tashi da natsuwar zuciya, kuma dukkan buƙatar da ya sa gaba za ta biya. Saboda me? Saboda ya keɓanta zuciyar shi da wani abu wanda yake dausayi ne daga dausayin aljanna. To kaga wannan zai sanya maka natsuwa. Don haka dukkan mafi yawancin waliyai suna roƙon Allah ya gwada masu shekara ta 1150, ita ce aka gaya masu cewa Qutbul Maktum zai bayyana a duniya. Ba da sun san cewa Tijjani ba ne, amma suna rubutu, suna kiyaye da wannan shekara, cewa wannan shekara to wanda zai canji dukkan waliyan da ke kula da halarat to zai bayyana, wanda shine za a nada tabarmar dukkan wilaya a miƙa mashi, ce kadama ya hatani ala kulli wali min ladun adam ila yawmil qiyamah. To daidai wannan shekara ta 1150 sai ga bayyana Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. To kaga tunda auliya'u na jiran zuwan wannan waliyi a daidai wannan shekara don ya zamo mai tsamo duniya daga halaka, mai gyara zukata daga shirme da aikin shaiɗan zuwa ga tsalki da zuwa ga halara ta Allah, sai ga bayanin shirjan, to ai aminci ya samu, aminci ya riga ya samu, zaman lafiya ya riga ya samu, kuma an san cewa akwai tsani wanda za a bi a cimma halara ta Allah subhanahu wata'ala. Dama bai yiwa ka ta san mahalarar manzo Allah ba wasiɗa, bai yiwa. Wani malami babba yake cewa ai a bar ganin laihin shaidan wani gefe, shaidan khadimin halaran manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma bai san bai wadda a gare ba. Ma'ana zaman shi khadimi, shaidan da ma kare ne, To duk wanda ya tasan ma Allah ya wofintar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to dama karen halara yana nan zukunne bakin halara, sai a ce kama shi kari, sai a miƙa ma shedan. Man la shaykhahu fa shaydanu shaykhahu. Don haka da ka tasan ma Allah gadangadan, ba ruwanka da ɗan gatan Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ai dama ka ce kai na shedan ne, kai na shedan ne. To don haka sai ya zama kamar irin yadda Sayyidi Abdul Karim bin Nis ya faɗa cewa zuwan Maulana Shehu Tijjani cewa yana nuni ga kamala wadda za ta bayyana. Maulidul Khatim mushirun li kamalati Tijani. To don haka tun kafin bayyana Shehu Tijani sai aka sa ma wannan shekarar suna a ramzin hisabi Maulidul Khatimi. Maulidul Khatimi, in ka ɗebe wannan alif ɗin ka ɗauki daga mimun zuwa ƙarshe, zai baka a ramzin hisabi 1150. Tun kafin zuwan Shehu Tijani ana jiran wannan rana. To kaga ashe bayanin Shehu Tijani ya kyautata zaton su waliyan da suke jiran wannan. Ai shi yasa ga karatun da shekanai kai muna, bayan fatahi ya cika ga Maulana Shehu Tijani a ƙasar Abi Sambun, ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yaqazatan la manaman. Ba inkari cikin wannan magana. Wanda duk yayi inkari bai san abin da yake yi ba ne. Ba inkari cewa ya ga manzan Allah falke ba a bacci ba. Ya tambaye shi, na ji ana cewa ni ɗanka ne, ce anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Ya bashi ɗariƙarsa. Daga nan Shehu Tijjani dama wannan dama yake jira. Aka ce ya aje dukkan ɗariƙu ga tashi. Da ya aje dukkan ɗariƙu ya kama tashi, to a nan da fatahin ya cika, sai ya kasance babu wani abu da ya rage wanda Shehu Tijjani bai tsara shi wanda zai zamo maslaha ga dukkan mabiya ga baki ɗaya. Su don haka da shi Sayyidi Abdulkarim bin Nis ya ce haihuwar Shehu Tijjani tana nuni ga cika da kamala, da suka ɗauko wannan ramzi na Maulidul Khatmi suka ba da wannan ramzi, to sai ya nuna mana cewa lallai za mu zauna, za mu sauka cikin aminci. Saboda mi? Saboda Shehu Tijjani ya ga manzo Allah sallam, manzo Allah sallam ya aza shi akan turba wadda za ta kai mu ga gaci. Alhamdulillah, Maulana Shehu Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad Tijani, rayuwar shi in ka diba tana nuni akan duk abin da Allah ke son cikawa ga bawan shi na kamala ya cika ma Shehu Tijani, ya cika ma Shehu Tijani. Shehu Tijani Abul Abbas tun da ya tashi an ce bai san wasa ba, bai sani ba, sai dai karatu da tarbiyya. Abin da ya fara yi wanda ya gagari manyan mutanen duniya shine ya haddace Alƙur'ani yana ɗan shekara 7. Haddace shekara a Alƙur'ani a shekara 7, to yana nuna cewa akwai wani aiki da Allah subhanahu wataala yake shiryawa a Shehu Tijani. Idan muka diba kafin bayyana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala a ƙasar mu ta Hausa, Shehu Dan Fodiyo da kai ne ya ce Qur'ani da dabba ne, in ya kuce ba ƙasar Sokoto Allah bai dawo ba, saboda cin kaca da ake mashi. Ko ana gairil mangalubi alaihim wala ralina, abin da ake yi kenan. Sannan a wannan lokacin ne idan aka samu ɗiya mace ta yi karatun Qur'ani daga qul huwallahu ahad zuwa sabbi hisma rabbikal a'la, ta zama malama, sabbi saukan mata. A unguwar ba malama sama da ita, saboda tana da hizib guda na Alƙur'ani. Amma daga cikin karama wa'annan waliyai sai ya zama Alƙur'ani ya zama shirban wa magasilan da dukkan 'yan ɗariƙa, 'yan faila da sauransu. To kaga wannan ya harce Alƙur'ani shekara 7, kai ka san akwai tsari na Allah da shugabanci da zaman lafiya da zai zo ta karantawa wannan bawan Allah. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu bayan ya haddace Alƙur'ani yana ɗan shekara 21 ya fara zama a kujera ta karɓar fatawa. Fatawa a zo a kawo hukunci kuma ya walwale shi. Dukkan wani ilimi da ka sani na takarda, Shehu Tijjani ya iya shi, ya haddace shi a ka. In ka ɗauka musamman littattafan fiƙihu, duka wayannan da muka sani, Izziya, Risala, ƙyale su, je ga Muktasar, Je ga Mudawwana, je ga Ɗan Duraidu, je ga gasunan, ya haddace su. In ka je ga hadisi, je ga Sihahu Sitta, duka ya haddace su. In ka je ga larabci, duka alfiyat ya haddace su. To wanda duk Allah ya tsaya ya tsara rayuwar shi a irin wannan, kai ka san ba zai tada hankalin al'umma ba, kai ka san ba zai kawo shirme a rayuwa ba, kai ka san ba zai karanta da ta'addanci ba, kai ka san ba ɗan Lakurawa zai zauna ba, balle wani shirme ya taso a cikin. Kai ka san wannan Allah ya gina tubalin shi dan ya zamo tsane wanda za a taka a cimma dukkan nasara ta rayuwa. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗi cewa bayana al'umma za ta zo wayanda suke masu shiryawa, kuma da an gansu za a ga haske na tafiya tare da su na shirya da addini. Maulana Bashir Tijjani na cikin irin wannan karabka. Bayan ya kai shekara 21, hankalin shi ya nuna, ya zama cikakken malami, mahaifansa suka yi mashi aure don a ɗaure ƙafafun shi wuri ɗaya ya zauna ya ci gaba da abin da yake. Ka san a wurinmu dama dattawa suna haka nan, da an ga yaro na rawar kai sai a ƙulla mai wata igiya mai ƙarfi wadda bai iya kwancewa, cehwane ɗaya ya sai lalura. Don haka daga nan bai koma attaka komi, yana nan sai a bashi gona. Da an bashi gona ya riga ya zama katilud dari. To Shehu Tijjani ce ba zai yarda da wannan ba. An zo amarya ta yi kwalliya, ta sha turare, ta yi mi, ta yi mi, Shehu Tijjani na can na auradu, tana jiran shi kahin ta holga ta yi bacci, ko da za ta holko ta yi miƙa asuba ta yi alwala ɗaya da canza ya masallaci. Ya ce mata, baiwa Allah, ya ce wanga zama bai yi. Shehu Tijjani na son ibada, amarya ta yana son hutawa. Sai to diddani ya fita ni ayyata tafarruki. Sai Shehu ya sauwaƙe mata, ya ce to ni kan zan je neman shari'a ta Allah subhanahu wataala. To in ya zauna gida za a sake mai wani auren. Don haka sai ma ya bar Ainu Madi gaba ɗai, ya tasamma inda dukkan manyan waliyai suke. Alama da za ta nuna cewa mutum yana son shi na Allah ne, yana son kowa ya zama na Allah, shi shiryayye yana son kowa ya zama shiryayye, to sai ya zama yana da tarihi da silsilat na cewa ya haɗu da wane, ya haɗu da wane, ya haɗu da wane, ya yi karatu ga wane, ya har ƙarshe ya zama wane. Bahaushe ka cewa ba a wane ga banza, ko ya sha dare ko ya sha rana. To shi Shehu Tijjani duk ya sha su duka, da daren da rana. Don haka daga cikin garuruwan da Shehu Tijjani ya tafi ɗai, za ka iya gane cewa wannan ya shiga duniya ne don ya tabbatar da al'amnu wal istiqrar, aminci da tabbata akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka fara daga Ainu Madi, sai da kewaye dukkan Jazair. In ka dawo a cikin ita kanta Maroko, su Taza, su Jadda, su ina, Abbas, Tijjani ya zagaya, su Tunus, su Misra, ya zo har Makka, ya je Madina, da sauran irin waɗannan garuruwa da manya-manyan waliyan Allah suke zaune a wannan wurin. To tafiyar ɗai kar ya haɗu da kowa, tafiyar ɗai a ce ya je gari kaza, ya je gari kaza, kai ka san cewa ba aikin wasa ya je yi. To sannan duk inda ya je sai ya nemi wane ne wanda ya fi kowa zama waliyin Allah. Dama su suna gane junansu, suna amfani da ƙamshi wanda Allah ke ba su. Duk inda waliyi yake yana amfani da ƙamshi na wilaya. Idan waliyi ya zo a gari, da yawa wanda yake yana da wilaya da salaha zai zo gari sai ka ji ya ce, "Na ji ban son garin nan, mu ƙara gaba." Bai ji ƙamshin ahalullahi a wurin ba. Ko da akwai zawiyoyi, to ba harka Allah aka yi ba, ba harka Allah aka yi ba. Shehu Balarabe ke cewa in ka ga ana faɗa a masallaci ko cikin mihrabi, ce ba sallah aka yi mu faɗa ba, abin rabo ya samu. In ka ga ana faɗa cikin masallaci, to ba sallah aka yi mu faɗa ba. In dai don a yi raka'a huɗu a sallah mai, to miyan na faɗa. Dan uwana Bahillace aka ce za a yi ƙabli, za a yi ba'adi, in ka tashi tsaye baka yi da kaiwa ba, za ka dawo ka zauna. Ya ce wai mi an dawo ga rigima daga yan raka'a huɗu, in ta rikice sallame kai wata mana. Ba shi kenan, mi an na jidali, an na jidali. Situ Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu Duk garin da ya tafi, dama ya san wane ne a wurin ko me yake tafe da shi, don haka zai haɗu da shi. Kuma Shehu Tijjani ya gane shi yake nema. A kwana a tashi ana tashi sai ce, to wai kai baka yanke ma kanka wahala, ai wanda kake nema kamar ka haɗu da shi. Ce a'a, ina nan ina ta nema. Sai ce a ko haɗu? Ya ce ba mu haɗu ba. Ya ce subhanallah, ka yi mafarki a garinku aka ce za ka zo wannan gari ranar kaza ga watan kaza, za ka haɗu da mai suna Tijjani Ahmad. Tijjani ne, ne. Don haka sai da Aliyu Harazim bai tsaya gardama ba. Yadda kasan sai da Abubakar Siddiq da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san manzo Allah ya ce duk wanda ya musulunta kowane ne, to musulunci ya biya shi, bai bin musulunci ba shi in banda Abubakar, saboda shine wanda ban ja ya ja ba, babu jayayya. To haka sai Aliyu Harazim ya yi ma maulan mu Shehu Abul Abbas. Don haka daga nan sai ya koma khadiminsa, sai ya bi shi kawai aka tafiya. Don haka da shi aka yi hijira aka dawo Fas. To kaga in ka diba Shehu Tijjani da ya yi ɗariƙu ya je garuruwa, me yake nema? Ya zama al-Qutbul Maktum, ya samu al-Fathul Akbar, ya zama magajin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don mi? Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya ne don ya tserar da ita daga zalunci zuwa adalci, daga duhun jahilci zuwa hasken musulunci, daga duhun hasken shari'a. Shi yasa shi sirtu wara'ahu wa in halla fal masiru ba'id. To shine aikin da Maulana Shehu Tijani yayi, tabbatar da kan abisan sawun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai ya zama a zaman Shehu Tijani Fas da muridan da gare shi, da sarakunan da suka biyo shi, da malaman da suka aje ilimin suka biyo shi, To duka sun yarda da Shehu Tijjani jagora ne a fagen duniya da lahira. Shehu Tijjani Abul Abbas a wurin neman zaman lafiya da tabbatar da ita, tun a tarbiyyar 'ya'yan shi a gidansa, Shehu Tijjani bai taɓa zaunawa ƙarfe 10 dare ta yi ba, ba shi ne zai zo ya tabbatar da kowa ya shigo gida ba sannan ya rufe gida. An ce Shehu Tijjani shi ke rufe gidan shi da kansa, kuma sai ya tabbatar da dukkan 'ya'yansa suna cikin gida da kuyanginsa da hadimansa. Sannan Shehu Tijjani ƙarfe 3, 4 asuba shi zai kewaya har wurin hadimansa da bayi yana tada su don sallah asuba. Sannan Shehu Tijjani mutum ne mai yawan sayan bayi, mutum ne mai yawan sayan bayi, mutum ne wanda yake yana aje abubuwa na kasuwanci. An ce amfanin bayi ga Shehu Tijjani ba don ya yi sadaka da su ba, a'a, sahabbansa da ke tare da shi, wanda duk ke son aure bai samu halin ya aure ba, da an faɗa mashi sai ce, a to ai ga wancan nan, sai ya iyanta ta, sai ya aura maka ita. To haka yake rayuwarsa. To kaga wanda ke tara bayi dan ya iyanta su ya ba sahabban shi don a raya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai akan neman aminci kenan da tabbatar da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Shehu Tijjani yana yawan sayan filaye da gidaje. Amfanin su shine ɗaya daga cikin sahabban shi, muridan shi, ya rasa wurin zama, ga gidana nan je ka zauna, ai ta ɗariƙa, ai ta ibada. Ga fili nan je ka sayar ka nemi lafiya ko kai wani abu makamancin wannan. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala saboda ɗaukan nauyin wilaya da wirasa Muhammadiyya, an ce ba a taɓa tashi gidan Shehu Tijjani ba marar lafiya ba, saboda ɗaukar wannan jalala, kullum da marasa lafiya a gidan shi, kuma rashin lafiyar mai nauyi. Saboda mi? Saboda ya cika wannan wirasa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani Abul Abbas ya karantar da mabiyan shi cewa ba wai ka zo kai ta auradu shine mafita ba, a'a, ka tsallakake zuciyarka. Idan zuciya ta yi tsalki, to gabbai za su yi tsalki, to harshenka ba zai faɗi kowa ba sai Allah. Don haka Shehu na Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, an ce in ka isko shi cikin muridai ne, to za ka yi mamaki saboda tawazu'in shi, ba za ka iya bambantawa ba in ba ka san shi ba. Kamar dai magajin Rasulullahi in ka biya yadda manzo Allah cikin sahabbai, haka Maulana Shehu Tijjani yake cikin sahabbansa, yana kwaikwayon ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce wata rana wani daga cikin sahabban Shehu Tijjani sai wani abu na munana ladabi haka. Ka san kowace halara tana da mutane wawaye, tana da mutane masu hankali, kuma halara ba ta tahiya sai da wayannan. Gidan Shehu Tijjani akwai wawaye, akwai kuma masu hankali. To kowace zawiya, kowace zawiya, ko nan na tabbata akwai wawa, akwai mai hankali. Akwai wanda in ya tabka wata wauta sai ka ji kamar ka makure shi. To amma halara haka take, wata ran zai yi amfani. Ka san an ce wa ba ƙauye yana da daɗin zama, amma haihuwar shi da wahala. Zai zo ya ƙauyanci, amma sai ya zama hita gare ku. Wanda kai kana ganin kai ɗan birni ne, in kai wannan kamar ka buga, to shi ko sai ya zo ya ƙauyanci. To Maulana Shehu Tijjani a cikin almajiransa sai wannan ya ɗan mura ladabi, sai aka taso ana hayyaka ta kai dan mi kaza kaza. Sai Tijjani sai tsawaci mutane, ce a don mi? Ai zuwa idan ya zauna da mu ya nemi albarkar mu. In ba za ku iya koyar da shi ba, ku ƙyale man abina ni in koyar da shi yadda nake so. Ya zaunar da shi ce kaji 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 yadda ake zama da mu, kaji yadda ake kaza, kaji yadda ake kaza. Yadda ya ga yanayin Shehu Tijjani da haƙurin shi da irin yadda ya kula da shi, daga ran nan shi ko sai ya bar wauta da duk wani abu na munanawa, ya dawo cikakken sahabi, cikakken muridi. Daga cikin aqwalu na Maulana Shehu Tijjani sai ya ce a'a, idan ba za ku iya shiryar da mutum ba, to ku bar shi da mahalicci ne, Allah ya shiryar da shi. Don haka kar ku tsangwami jama'a. Ana nan sai aka kwana 3 ba a gan shi ba. Shehu Tijjani ce a ina wane? Aka ce ayya, ai bai da lahiya, ai mun dan sarara kwana 2 bai da lahiya. Shehu Tijjani ce a je a dibo, in yana dan iya tasowa ya zo, ina biɗa shi. Aka je aka faɗa Shehu Tijjani neman ka, ciwo ya warke. Ya taso ya zo, yana zuwa Shehu Tijjani ya ce a'a, Kana cikin zuciyarmu, ka bar nisa da mu, kana cikin zuciyarmu. Haka Shehu yake da dukkan sahabbai ne. Kowane sahabi daga cikin sahabin Shehu Tijjani yana cikin zuciyar Shehu Tijjani. Kowa yana kallon kamar ya yi matsayi akan ɗan uwan Shehu Maulana Shehu Tijjani Abul Abbas. Irin karantarwa Shehu Tijjani wadda ta sa zukatan mabiyan shi baki ɗaya suka haɗu wuri ɗaya. Idan ka diba kakansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da wannan ne ya samar da soyayya shi mafi ƙarfi a cikin sahabbansa, wanda kowane sahabi yana ganin manzo Allah ya fi son shi akan ɗan uwansa. Kowane sahabi, har ana zama ana takara, kai ya kake da manzo Allah? Sai ya ce, a ni wallahi na hi kowa wurin manzo Allah sallallahu. Wani sahabi ya ce, a to ni da in na sallama manzo Allah komi dare komi rana, da na ce a ce manzo Allah gani, manzo Allah zai fito har ƙofar gida ya saurare ni. Sai sahabi guda ce, lau, to kai manzo Allah hitowa ya kai ya gaisa da kai, ni in nace a faɗa manzo Allah gani cewa kai in shigo ɗaki ne. To da wanda aka hitowa ƙofar gida da wanda aka ce a shigowa ya fi, kowane kaga yana da girma. To haka Maulana Shehu Tijjani yake da dukkan sahabbansa wurin tabbatar da ya haɗa zukatansu. Idan ka diba point wannan manzo Allah sallam ya ci duniya da shi, shine wannan haɗa ƴan uwantaka cikin Allah. To Maulana Shehu Tijjani ya kwaikwayon wannan kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim shi ma ya hau wannan turba. Sadda manzo Allah ya je Madina, ai shine ya ce ba ni son in ji Ausu ko Khazraj ko ƴan Madina ko ƴan Makka, ba ni son ji wannan. A in dai daga Makka kake to a ce ma muhajir, in daga Madina kake kowa kake to lansar kake. Sai manzo Allah sallam ya magance matsalar gudun hijira, wanda wallahi da gwamnatotanmu za su yi irin wannan to da matsalolinmu sun ragu da yawa. A magance matsalar gudun hijira. Da manzo Allah ya ba ƴan Makka sun kama gararan ba a cikin Madina, da sace-sace sun yawa, da shirme yayi yawa, da wani abu, saboda za a yi bara, za a je kwadago da sauran abubuwa. Manzo Allah bai da wannan ba. Sai ya tara ƴan Madina gefe ɗaya, ya tara ƴan Makka, sai ya ce dukkan ɗan Madina ya je ya ɗauki ɗaya daga cikin ƴan Makka, na haɗa su abota, daga yau sun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Don haka ƴan Madina suka zaɓi abokanai ƴan Makka, kowa ya ɗauki ɗaya. Misali irin Sayyidina Abdurrahman ibn Auf aka haɗa shi da Sayyidina Sa'd ibn Rabi'. Don haka ya kai shi gidan shi. Da ya kai ka gidansa, abincin gidan nan yanzu ya zama na ku biyu. In yana da mata biyu, in kana son ɗaya ya baka, ya sake ta ta yi idda a gidan, ya aura maka, kuma ta zauna a ɗakin gidan shi. Kani da Allah yanzu akwai mai iya wannan? Yana da wahala, sai dai Dr. Idris ina ganin akwai wahala. So kaga wannan samun ma 'yan Makka da ma'awa, to ya magance matsalar gudun hijira. To haka Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wurin haɗa 'yan uwantaka na aiki da aya innamal mu'minuna ikhwatun, to sai ya zama cewa babu matsala ta kyama ko ta'assubanci ko hantarar juna a cikin dukkan ahlul lahi an ɗariƙa. Kamar yadda na faɗa da farko, idan ana da'irar wazifa ba ka ɗauka cewa ba uwa ɗaya uba ɗaya ake ba. Sai ya kasance dukkan abin da ake yi a wannan rayuwar to an ɗauki cewa uwa ɗaya uba ɗaya ake. Mu ɗauki misali ga shekhananmu na Najeriya. Sadda ɗariƙa ta shigo a Najeriya kuma aka riƙe ta kuma ya zama ana amfani da ita, to dukkan abin da wani zai yi to bai son ya yi abin da zai cutar da ɗan uwansa. Akwai namuzaj guda ɗaya zuwa biyu. Bayan Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya sallamo shekhanan mu su Shehu Abul Fatih, su Shehu Balarabe Jega, su Shehu Abubakar Cota da sauransu, suka yi kamfin a Jega. Da suka zauna a Jega suna tirenin ɗin junansu akan ilimi da ɗariƙa. Lokacin ana cikin halin kunci da talauci. To amma duk ɗan ɗariƙa a lokacin a Najeriya kaf an san ɗan ɗariƙa bai cincintuwa. Ɗan ɗariƙa bai cincintuwa. In ya ga abu ƙasa sai dai ya ruɓe, amma wallahi ba za su ci ba. Sannan idan aka zauna aka rasa abinci, za a tura wasu jama'a a ce ku je daji ku yo icce ko noma.
Saura su tsaya. Lokaci yayi? Na'am. Idan ƴan uwa suka je suka yi icce suka sayar, kuɗin idan aka dawo gida to za a raba da waɗanda su ba su je gona ba, su kuma sun tsaya sun yi rubutun diwani ko wani abu makamancin wannan. Wannan shi yasa zukatan ahalullahi suka zama abu ɗaya saboda koyi da Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Dokta ya ce lokaci yayi, wanda alhamdulillah dama dai mun zo wannan wuri ne don kama umarni, kuma mamaya ta an kai don ni na zo don in sha, sai ga an ƙargamar da ni. To amma dai alhamdulillah ita wannan zawiya to na tabbata tana da bambanci da sauran dukkan zawiyoyi na cikin Abuja gabaki ɗaya wurin ansa sunanta zawiyar ɗariƙa Shehu Tijjani da nishaɗat da ake yi sufiya, wanda dama wannan shine ake buƙata a yi training ɗin 'yan uwa su san cewa abin da Allah ya ba su abu ne mai ƙima mai daraja. Ɗariƙan nan ɗariƙa ce ta tsira, ɗariƙa ce ta gamawa lafiya, ɗariƙa ce ta samun alkhairin duniya da lafira. Don haka ina kira gare mu, mu ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani, kar mu riƙa da wasa. Babban abin da ya kamata gare mu shine son juna don Allah, taimakon juna don Allah, gyara tsakanin juna an samu matsala don Allah, tabbatar da samun zaman lafiya da aminci wa junanmu da koyar da karantarwa Shehu Tijjani a cikinmu don tabbatar da zaman lafiya da aminci. Idan muka yi wannan to mun ansa sunanmu 'yan ɗariƙa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ƙara mu Tijjani karama, Allah ya ƙara muna albarka a cikin rayuwarmu, Allah ya ba mu aminci da zaman lafiya, albarkar tarihin da muke yi na Shehu Tijjani a wannan wata na Safar. Allah ya sanya muna albarka. Shugabannin wannan masallaci Allah ya saka musu alkhairi, ya ƙara musu albarka, ya jagorance su cikin dukkanin al'amura, ya biya dukkan buƙatu. Akwai wata buƙata ta su Dr. Idris na santa, to Allah ya biya ta, ɗaya, biyu, uku ɗin nan. Allah ya tabbatar da wannan alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba da haƙuri na abin da muka yi. Allah ya saka da alkhairi da aka bani wannan dama. Wa kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maulana Sheikh Dr. Muhammad Nasir, Maulana Sheikh Muhammad Balarabe Gusau. Gaskiya abinda na faɗa lokacin gabatarwa, kowa yanzu ya riga ya tabbatar da cewa wannan ba mizah ba ne, jiddun ne, mizahuka jiddun. Dan na ce za mu sha wata madara yau ta ilimi wanda idan da a ce za mu zauna tsawon awa 4 to ba ƙarewa za ta yi ba. Yanzu ma da ba don mun ga alamar fuskokin 'yan uwa sun nuna buƙata ba ta gajiya kuma da yanayi na ana buƙatar komawa gida, a lokacin wasu na tafiya ya riga ya yi. Wato abin da nake nufi akwai wanda suke nesa. To alhamdulillah, wannan dalilin ya sa muka ga cewa ya kamata wannan muhadarar kamata ya yi mu raba ta gida 10. Yau an yi wato yanki na farko cikin kashi 10 da za a gabatar, dan za mu ji kamar yanzu ne aka fara gabatar da muhadarar. Maulana, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan dama shine abin da muke tsammani daga gare ku. Saboda ƙurewar lokaci, ina so na faɗa mana cewa wannan muhadarar idan muka natsu da kyau za mu ga an gina ta ne akan waɗansu matakai. Mataki na farko, an nuna mana samara ta zaman lafiya irin wanda Shehu Tijjani ya samar, ta ginu ne akan soyayya, wanda samar da wannan soyayya shine ke wanzar da zaman lafiya tsakanin almajiransa a cikin zawiya, ta yadda za ka ga almajirin Shehu Tijjani zai tashi zai yi tafiya daga garinsa zuwa ƙasashen duniya masu tarin yawa. Wato wani zai iya jera shekara 5 yana tafe, bai da guziri, bai da guziri na wannan tafiyar koda na sati ɗaya, amma yana da yaƙini idan ya tashi Daga wannan garin zai tafi wancan garin, wannan shehin zai bashi takarda ya ce ka je zawiya kaza, in ka je gari ka sakwa. Shi ma daga nan shehin zai ce ina ka nufa, zai ce gari kaza, ya bashi takarda. In zai kewaye duk duniyan nan, in ya je kowane irin gari bai da inda zai sauka, to in ya samu zawiyar Shehu Tijjani ya samu gidansu. Wannan soyayyar, wannan system ɗin na soyayya, Maulana yana so ya nuna mana ba za a samu zaman lafiya ba cikin al'umma sai an samar da shi. Yau duk faɗan da ake da matsalar da ake da shi a Najeriya, 'yan ƙasar ba su tarbiyyantu akan soyayyar ƙasar ba. 'Yan ƙasar ba su tarbiyyantu akan soyayyar ƙasar ba. Da haka idan ɗan Najeriya ya samu wani abu na Najeriya, maimakon ya fara tunanin ya za a iya taimaka don ƙasar ta ci gaba, tunani yake ya za a iya ɗebi ganimarsa. Shi in dai ya tsira to ƙasar ta tashi. Da haka duk wanda ya samu dama sai ya tafi wata ƙasar ya je yi wa kansa mafaka, ta yadda in wannan ƙasar ta wargaje yana da inda zai gudu. A nan Maulana yana so ya nuna mana ba za a zauna lafiya ba sai an gina soyayya a zukatan 'yan ƙasa. To ta ya za a gina wannan soyayya? Sai fara ɗauko mana tarihi cewa soyayya ba ta samuwa sai an gina tarbiyya. Shehu Tijjani bai zama jagora ba sai da ya zaga duniya ya haɗu da manya-manyan jagorori. Za ku je yana maimaita wata magana, zana cewa duk inda ya je ya riga ya cika. Abin da yake so ya nuna muku cewa komai cikar jagora yana da buƙata ya yi hulɗa da mutanen duniya don ya iya jagorantar al'umma. Inda cika ita ce ke kawwana mutum ya yi duk abin da yake so daga iya inda yake, to ba buƙatar manzon Allah ya yi rihilatar shita'i wa saifi. Amma ya shiga cikin karabka, an yi tafiya tare da shi domin a nuna mana cewa ana jagoranci na ta wannan hanyar. Yau halin da muke ciki, matsalar zaman lafiya da taratsi da ake da shi a da'irar malanta da lamarin addini, ya muna wata ishara. Shehu ya karanta abu kaza a lokaci kaza, ya karanta abu kaza a lokaci kaza. Da yawan mutanen da suke shiga yanzu platform na addini su buɗe loudspeaker ko su shiga social media su yi magana, mafi yawansu in ka bi diddigi zaka ga mutum bai da malami. In kuma ya ce malam wane ne malaminsa, in ka bibiya malamin nasa ma bai da tsayayyen malami. Wato ya jingina da wanda bai kamata a ce malami ba ne, ballantana ma ya kyankyashe wani malami a ƙarƙashinsa. Kwanakin baya mun sani an yi wani matashi a ƙasar nan, a garin Bauchi, da ya ɗauko ɗaya daga cikin littattafan hadisai zai karanta musannaf. Aka yi ta rikici tsakanin shi da ‘yan uwansa, suna cewa, wato ina nufin daga ɓangaren Wahabiyawa, shi da ‘yan uwansa ana ta rikici, suna cewa bai kamata ka karanta wannan littafin ba, a wajen wa ka karanta, baka kai kaza ba, baka kai kaza ba. Abin da yake ban mamaki, lokacin da ake wannan rigima, ni ba gazawar ɗalibin nake gani ba. Abin da nake gani a nan shine shi fa ɗalibi yana masala tarbiyyar makarantarsa ce. Ku ne kuka ɗauko Jawahirul Ma'ani kuka karanta, ba ku da malami. Kuka ɗauko Kashiful Ilbas kuka karanta, ba ku da malami. Kuka ɗauko littattafan sufaye kuka karanta, ba ku da malamai. Duk wanda ya ɗauko Jawahirul Ma'ani a cikinsu ya ce Shehu Tijjani ya ce kaza, in ka tambaye shi waye ya koya ma Jawahirul Ma'ani, bai da jagora. Yadda kuke jin wannan almajirin in ya karanta musannaf kwaɓa yake yi, haka nan muke jin ku idan kuna tattauna maganan sufaye kuma kwaɓar kuke yi. Yadda baya ja daidai kuma ba kwa ja daidai, yadda baya fassarawa daidai kuma ba kwa fassarawa daidai. To ashe wanda aka wa tarbiyyar kwaɓa ne shi ma ya zo ya kwaɓa kwaɓa. To in har system ɗin mutum ya zauna gaban malami ya yi karatu ba zai dawo ba, ai duk mun riga mun sani lokacin da sufa yake jagorantar lamarin addini a ƙasar nan, kai ka isa ka hau kujera ka karantar malamin ka bai ce kai ba? Za ka samu bujimin malami a gari ya haddace Mutasar, ya haddace Bukhari, ya haddace kaza, ya haddace kaza, amma ya sa almajiri gabansa ma ya karantar, kullum cewa yake almajiri. Wai abin da ya sa malaminsa yana nan da rai yana karantarwa, shi ba zai karantar ba. Kuma suna da system, daga littafi kaza littafi kaza za ka sa, ko daga littafi kaza littafi kaza za da duk su Bukhari da Muslim din ba san su ba ne? Me yasa ba san sa su a masallatai ana karantawa ba?
Ai gani aka yi kowa ya kinkimo da yawa, ana tafka abin da aka dama. Su ma da suka zo na baya suka ai nan mun gani a shekaran nan an yi malamin da ya yi tafsiri, yana karanta ayar ko yana bin tafsiri na Hausa, ba larabcin ne yake kakarewa ba, karanta Hausan ne yake kakarewa. A wannan shekarar aka yi. To jagororin nan su ne suka yi mana tsari, kuma wallahi mun gode wa Allah, shekunan ɗariƙa su suka samar da wannan system ɗin na zaman lafiya. Shi yasa kullum idan ana cewa 'yan ɗariƙa sun karantar da bautar shekunne, za ka yi ta dariya idan ka ji irin wannan tarihin. Mutanen da duk wanda ya tumbatsa yau yake ya kansa malami, karatunsu ya karanta, ya iya sallah, ya iya azumi, ya iya zakka, ya iya aikin hajji. Yanzu dai ka ɗauko littattafan Malikiya, in ka ce a Sheikh Abdulrahman, tun daga Akadari ɗan ɗariƙa ne, Ishmawi ɗan ɗariƙar Rufa'iyya ne, ko me Izziya Abul Hasan Ash-Shazali ɗan ɗariƙar Shazaliya ne, Alƙairawani ɗan ɗariƙa ne. Haka za ka ji kowanne ɗan wata ɗariƙa ne. ‘Yan ɗariƙan nan su suka wallafa littattafan fiƙihun da yau a kotun musulunci a Najeriya ba a yadda a yi hukunci da wani littafi ba in ba littafin waɗannan malaman ba. Su suka yi rubutu cikin lamarin addini, kuma su ne suka isar mana abin da muke gani har na hadisan manzon Allah. Nan ba muna karanta Riyadu Salihina ba? Ai ba sau ɗaya na sha faɗa ba, Riyadu Salihina da al-Imam Nawawi ya rubuta akan manhajin sufanci ya rubuta ta. Tun a muƙaddima ya ce manufarsa tallata wa duniya manhajin arifai masana Allah wajen ya suke amfani da ladduba na hadisan sayyidina Rasulullahi. Kuma dai mun san yana da littafi, sunan littafin ma Maqasidut Tasawuf ko usulut tariq, akan me aka gina ɗariƙa. Imamun Nawawi dai wannan da muka gani, in ka je tun daga Arba'una littafin sa ne. Ibn Hajar al-Asqalani dan ɗariƙa ne. Littattafan su dai su ne dai ake karantawa, ballantana ka shiga ɓangaren tauhidi da dai sauransu, wannan dama ba a magana. Kwanan nan Maulana yayi maganar ha ɓangaren iqra'at, da yayi maganar Ibn al-Jazari, shikenan sai wasu kiɗumammu. Ni abin da ya fi ban dariya, wai har da mai cewa ya sa wa Maulana naira miliyan. Wato ba kwabar maganar ne abin dariya ba, wai Maulana aka saka wa naira miliyan 1. Miliyan 1. To wannan kadai wato zai saka cikin wani irin yanayi da wasu irin mutane kake rayuwa. Ibn al-Jazari, mu ajiye maganarsa dai cikin manaƙib da yake nuna shi ɗan ɗariƙa ne. Yana da littafi At-Ta'rif bil Maulid Sharif, raddi ne ga masu cewa ba za a yi taron maulidin manzon Allah ba. Yana da wannan littafin wanda ya zo ya shi urfu ta'rif, wanda ya yi talkisinsa a shafi 50, ya bayyana wa duniya dalilinsa da matsayinsa da abin da yake ganin shine abin da za a yi riko dan a yi maulidin sayyidina Rasulullahi. Kai yana ma da littafi wajen bayyana wa duniya matsayarsa akan cewa iyayen manzon Allah ɗan aljanna ne. Wannan Ibnu Jazari ɗin da ake magana. To wanda ya sha tarbiyyar kiyayyar annabi zai yi wannan aikin? Kai da ji ka ji an ce malami ya yi littafi akan manhajin maulidi da bayani akan hukuncin taro a yi maulidi, kai ka san in ba daga gidan ɗariƙa ba to ba za ka samu wannan ba. To ba ma ba wai wannan wasu abubuwa ne wanda ina so in nuna mana cewa wannan system ɗin, dan Allah ƴan uwa mu ɗauke shi da kyau. Har mu a cikin ƴan ɗariƙar mutum bai tafar ba ya ƙone. Shehu Tijjani fa yanzu ake tarihi, Shehu Tijjani wanda wallahi inda lokaci maganganun da Maulana ya akwai ta'aliki mai faɗin gaske. Shehu Tijjani ake magana, amma ka duba ka ga ba a kai shekara 21 ba an kai kujerar fatawa, amma Shehu bai gina zawiya ba. Shine waccan ɗariƙar, shine gidan wannan shekin, shine Misra, shine Tunusiya, shine ina ne, daga waccan ƙasar ya faɗa waccan ƙasar, daga gaban wannan shekin ya faɗa wannan gaban shekin, tare da ga Bukhari, ga Muslim, ga Muwatta, ga Mutasar, ga duk aka ga duk matsayin da aka taka. Idan an je mutanen gari kaza sun sallama masa, ba zuwa zai ya tare ya ce maza ku taho zawiya ta gari ba, ai wannan ba. Domin mu sani harkar ɗariƙa ba a yin ta ba tare da izini ba. Ba halin da muke ciki ba a yanzu, da zarar mutum ya je ya yi ru'ya Ya ga bayan Allah irin su Dr. Nasir ya sun naɗa masa rawani, shikenan sai ya yi bayan gari ya ce shi ma ya yi Madinatu, a dinga zuwa ziyararsa, shine kudubin wannan yankin. To ba ka tsammanin za a fitar da wani abu a wannan zawiyar idan ba bara gurbin kwai ba. Shi kuwa Salahu Ahibba'i ya loho limubsirin baha aminallahi fawzan ala fawzi. Maulana, Allah ya saka da alkhairi. Wannan muhadara ta ɗaya aka yi, akaraukallahu, a kamar yadda kuka ce a zo a yi wannan muhadara ta ɗaya ce, ta biyu tana nan zuwa. Za mu tsara ta insha Allah, kuma ranar da za a yi ta biyu har waɗanda ake ba su lokacin komawa gida za su ɗauko biza mai faɗin gaske. Insha Allah a yi sallah a ci gaba insha Allah. Ina ganin za mu wadatu da wannan. Za mu kirawo babban malamin mu Sheikh Malam Hafiz domin ya yi mana addu'a. Ina ganin ba za mu ja da yawa ba. Allah ya saka da alkhairi Maulana, muna godiya ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. An nemi a yi addu'a. Za mu yi addu'a kuma insha Allah. Bayan Allah da suke kiyaye haƙƙoƙin matansu, Allah ya ci gaba da ba musu. Domin istausu bin nisa'i khairan ko? Haka annabi ce. So kaga alaman babban mutum shi da aga mai tausayin iyalinsa. Bai so ya ga iyalinsa suna kuka. Ko akan makalla eh kar a ce ina ka tsaya. Kaga zuciyarsu ya so su. To wasu bayan Allah haka Allah ya gode musu. Allah ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Masu jin tsoron matansu ka su ƙara na biyu, Allah ya ba su ikon ƙara. Sallu ala nabi. Sallallahu alaihi wasallam. على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.